Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Abu huɗu da Muhuyi Magaji zai binciki gwamnatin Ganduje a kai. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Za mu dora daga inda muka tsaya. Dama akwai wasu bincike-bincike da muke yi waɗanda wasu suka ga ba za su yadda a ci gaba da yi ba saboda abin ya shafe su. Ɗaya daga cikin binciken da shugaban na yaƙi da rashawa zai ci gaba da yi shine akan bidiyon dala. A ranar Laraba Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da mayar da Muhuyi kan muƙaminsa bayan korar da tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta yi a kansa, ta ce akwai shakku kan ayyukansa. Sai dai bayan kwana ɗaya da shi Muhuyin ya shaida wa BBC cewa akwai zarge-zarge akan tsohuwar gwamnatin Ganduje waɗanda yake shirin buɗe binciken a kansu. Ya ce, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dama akwai wasu zarge-zarge da waɗansu suka hana mu yi bincike saboda abin ya shafe su. Lamarin ya fara tayar da ƙura ne bayan da barista Muhuyi ya ce hukumar za ta yi bincike akan abin da ya kamata akan zargin karɓar maƙudan kuɗaɗe na dalar Amurka da ake wa tsohon gwamnan jihar Kano. Tun lokacin da bidiyon karɓar dala ya fito, Ganduje ya musanta zargin, inda ya ce siyasa ce kawai. Sai dai Muhuyin ya ce ba bidiyon dala ne kaɗai zarge-zargen da ake wa tsohon gwamnan ba. Muhuyin ya ce babban abin da zai fi mayar da hankali a kai bayan komawar aikinsa shine binciken wani bidiyo da ake zargin sa akan cewa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi maƙudan kuɗaɗen ƙasashen waje daga hannun wani mutum. Bidiyon, wanda aka fitar a shekarar 2018, ya janyo cece kuce ba ma a jihar Kano ba, har ma da Najeriya baki ɗaya, abin da ya janyo majalisar jihar ta kafa kwamiti kan bincike kan gaskiyar lamarin. Sai dai tsohon gwamnan a wata tattaunawarsa da BBC ya ce bidiyon da aka fitar ba gaskiya ba ne. Ya bayyana lamarin a matsayin wata makarkashiya ta hana shi cin zaɓe. A bayaninsa Muhuyi ya ce za a yi bincike kan tabbatar da gaskiyar lamarin da kuma kare kimar jihar Kano.
Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.